Idan aka samu kina fama da wani kalan infection, ki je asibiti ki ga likita a yi miki gwaji a gano wane kala ne, a baki maganin da ya dace. Musamman idan aka samu kina planning ki ɗauki ciki, kina so ki ɗauki ciki. Akwai cututtukan da za su iya tsallake daga jikinki su je jikin bebinki kuma su illata bebinki har zuwa bayan haihuwa, bebin ya zo yana ta fama da matsaloli daban-daban. So ki taimaka ma bebin da za ki haifa. Ki je a yi treating ɗinki, a baki abin da ya dace. Kun ga waɗannan mutanen da suke yawo, kowa ya zama mai bada magani, ko tashi duk wanda ya sha iska sai ya zo ya ce shi yana bada maganin kaza, da matan nan da suke ta sayan muku da kaya, su suna sayar da kayan mata, suna sayar da maganin infection, suna sayar da me. And ku kuma kun yi trusting ɗinsu, kun yarda da su, ko da yaushe ba ku nonon, ba ku nonon, kuna sayan galuluwan magani, kuna sayan garurruka, kuna sayan me, kuna sayan me, kuna sha in the name of wai kuna shan maganin infection. Number one, kuna wahalar da kanku. Number two, kuna wasting kuɗaɗen ku. Abin da ya dace shine ki je asibiti, likita ya ganki, ya ga meye matsalan ki, me yake damun ki, a yi miki gwaji a tabbatar, sai a baki maganin da ya dace. Infection ɗin nan kala kala ne, na sha gaya muku, kowanne da kalan maganin shi, kowanne da abin da ya dace a mishi. To ba zai yiwu a ce mutum ya zo ya ce miki wannan maganin kowanne zai miki magani ba, kuma ke ki zo ki yarda. Bayan shi kan shi bai san ma me a ciki ba. Bayan shi kan shi bai da wani abu da ya bincike ya tabbatar da gaskiyan abin da yake faɗa. Kawai dai yana faɗa ne saboda samun ciniki. Gwamma ka je inda aka tabbatar hanyoyin na an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, an tabbatar suna yi, ga evidence, ga shaidu, ga tabbaci, kan ka je wurin wanda yake ta trial and error, bai da tabbaci. And ku je su baku magani, za ku ga okay, kun sha magani, kin zo kin ɗauki ciki. A ƙaddara ciwon da kike fama da shi ciwo ne wanda zai tsallake shiga jikin baby, ya zo illata baby. Bebin da bai ji ba bai gani ba. Saboda negligence ɗinki, saboda ra'ayi da ganin dama da yin abin da kika ga dama, kin jefa shi a matsala. Ki zo ki haifi baby, baby ya zo yana ta samun matsaloli. And sai a rasa meye meye nan ko ba a san cewa ke ce sila ba, ke ce baki abin da ya dace ba. So idan kika samu kina da wani rashin lafiya ne kuma mene, ki je asibiti ki ga likita, a duba ki, a miki gwaje-gwaje, a ga me yake damun ki, a baki abin da ya dace, kuma ki yi addu'a Allah ya baki lafiya. Shikenan, a zo a wuce wurin. Yana da matuƙar muhimmanci, ko ba don ku ba, in ma ba ku yi don ku ba, ku yi don abubuwan da ke cikin ku. Allah ya sa mu dace.